Labari mai daɗi, alhamdulillah. Masu sauraronmu, barka da warhaka. Barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa Dangote ya ƙara zabtare farashin diesel da na man jirgin sama zuwa Naira 940 da Naira 980 kowannensu. Masha Allahu. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Shugaban sashen sadarwa na kamfanin Mustapha Anthony Chiejina, wanda ya sanar da ci gaba a wata sanarwa, ya ce sabon farashin ya dace da ƙoƙarin da kamfanin ke yi na rage matsin tattalin arzikin da ake fama da shi a Najeriya. Matatar man Dangote ta sake zabtare farashin diesel da na man jirgin sama zuwa Naira 940 da 980 a kan lita a kowannensu. Hakan na zuwa ne bayan rage farashin zuwa Naira 1,000 kan kowace lita da kamfanin ya yi makonni 2 da suka gabata. Sauyin farashin zuwa Naira 940 ya shafi kwastomomin kamfanin da ke sayan lita miliyan 5 zuwa sama, a yayin da farashin 970 zai shafi kwastomomin da ke sayan lita miliyan 1 zuwa sama. Shugaban sashen sadarwa na kamfanin, Musa Anthony Chiejina, wanda ya sanar da ci gaba a wata sanarwa, ya ce sabon farashin ya dace da ƙoƙarin da kamfanin ke yi na rage matsin tattalin arziki da ake fama da shi a Najeriya. An rawaito shi yana cewa matatar man Dangote ta ƙulla yarjejeniya da gidajen mai da iskar gas na Mrs domin tabbatar da cewar abokan hulɗarmu sun sayi mai a farashi mai rahusa a gidajen mansu da ke birnin Legas da Maiduguri. Kana iya sayan lita ɗaya na diesel a kan Naira 1,000 da Naira 50 ko man jirgin sama a kan Naira 980 a dukkanin tashoshin jiragen saman da ke da gidan man Mass. Ya ƙara da cewa za su ƙulla makamancin wannan yarjejeniya da sauran manyan dillalan mai. Manufar hakan ita ce tabbatar da cewar masu sayan mai na yau da kullum ba su saya da tsada ba, in ji shi. Ƙasa da makonni 2 da suka gabata, hukumar gudanarwar matatar man Dangote ta sanar da sake zaftare farashin litar diesel daga Naira 1,200 zuwa 1,000. To masha Allahu, muna jinjina ga wannan kamfani na Dangote da yake ƙoƙari wajen ganin cewa ya samarwa da al'umma mai cikin farashi mai sauƙi. Muna fata Allah madaukin sarki ya kawo al'ummar Najeriya sauƙi a cikin irin wahalhalun da ake ci gaba da fama da su wanda suka shafi tsadar rayuwa da sauransu. Haka zalika muna ci gaba da kira ga 'yan kasuwa waɗanda suke siyar da abinci su ma su dubi Allah su dubi annabi da wato sassato da farashin kayan abincinsu, tun da dai an ce dala ta sako yanzu haka. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.